Waye kula da kai taka matsalar da kake cikinta? Kai ya aka kai ƙoƙari ka zauna ka jajirce har ka rayu ka kai wannan lokacin kake iya kula da kanka ba tare da ka je ka rage murya ka ce, "Wani taimaka min zan biya kuɗin haya, wani taimaka min zan canja mota." Me yasa kai ƙoƙari kai wannan? Sunan da muka yi a masana'antar ne shi ya jawo muna zaune za a kira mu a ba mu talla na miliyoyin kuɗi kuma mu je mu. Wannan ya ishe ka rayu, ba sai ka je wurin wani kana neman wani kuɗi ba. Eh, to abin da yake faruwa, ni nake tunani yawanci mutane suna so ka kira su ne waje da aka ɗauki kuɗi kawai ka ba su. Kuma ni da na shigo masana'antar nan, na shigo bani da kokobo. Idan na yi kuɗi a cikin masana'antar nan ne.
Yawancin 'yan Kannywood ɗin zaka ga ba su halarci wannan taron ba, me kake ganin ya kawo hakan?
To, wannan yana daga cikin irin abubuwan da wani lokaci a matsayina na shugaban hukumar fina-finai na ƙasa nake faɗa. In damar ta zo aka faɗa, yanzu kaga wannan ana tallata shi sama da wata ɗaya da wani abu. Amma kuma kai ma da bakin yanzu ka faɗa, 'yan Kannywood ba su zo ba. Kuma gobe 'yan Kannywood nan wasu, ba duka ba, za su ce maka ai ba a yi musu training, ba a tara su a kawo wani abu na ci gaba a masana'antar. Wanda ya kamata a ce kuma wannan shine irin damar da ake samu ai wannan. Wani lokaci ana samun wata matsala na kaga wai wasu su ce wai matsalolinsu ba a kula da shi ba da sauransu. Waye kula da kai taka matsalar da kake cikinta? Kai ya aka kai ƙoƙari ka zauna ka jajirce har ka rayu ka kai wannan lokacin kake iya kula da kanka ba tare da ka je ka rage murya ka ce, "Wani taimaka min zan biya kuɗin haya, wani taimaka min zan canja mota." Me yasa kai ƙoƙari kai wannan? Wasu daga cikin mutanen nan ka riga su zuwa masana'antar, wasu kuma sun ma riga ka zuwa, wasu kuma tare kuka shigo. Saboda haka ya kamata a ce gaskiya wato muna wa kanmu faɗa muna yin.
A cikin kwanakin nan zaka ga ana samun 'yan rikice-rikice a cikin Kannywood da kuma sauran 'yan bita da ƙulli a kwanakin nan. Shin rashin haɗin kai ne yake faruwa a tsakanin ku ko kuma menene yake faruwa?
Eh, to abin da yake faruwa, ni nake tunani yawanci mutane suna so ka kira su ne waje da aka ɗauki kuɗi kawai ka ba su. Kuma ni da na shigo masana'antar nan, na shigo bani da kokobo. Idan na yi kuɗi a cikin masana'antar nan ne, ba wani guri ne ba. Saboda ina ganin kowa in zai jajirce a kankin kanshi, namiji ko mace, ya riƙe sana'arsa kuma ya kasance ya inganta sana'ar, to abin da ya fi kuɗi ma aka samu. Saboda yanzu sunan da muka yi a masana'antar nan shi ya jawo muna zaune za a kira mu a ba mu talla na miliyoyin kuɗi kuma mu je mu. Wannan ya ishe ka rayu, ba sai ka je wurin wani kana neman wani kuɗi ba. Karatun ta nutsu akan irin wannan abubuwa. Dama kowa yana da ita daidai tashi, amma idan kai amfani da damar ka, Allah zai kai ka inda baka tunani.
A zuwa yanzu kusan shekara 20 da kafa wannan ƙungiya taku ta Kannywood, shin kana ganin an samu wani ci gaba a wannan harka taku?
Sosai ba ku an samu ci gaba daga shekara 20 zuwa yanzu. Ai misali da na baka shine lokacin da na shigo ban da kokobo. Akwai mutane da zan kira sunansu wanda ba su ma kai shekara 20 din ba da suka shigo masana'antar. Amma yau zaka ga sun yi suna kuma sun tara arziki, rayuwar suna tafiya daidai, sannan suna ci gaba da aikinsu ba don komai ba saboda jajircewa akan aikinsu da suke.
A to wane kira gare ka ga 'yan Kannywood da kuma sauran al'umma?
Kira ta gare su kowa da kowa, 'yan uwana, shine da Allah da Annabi mu hankalta, mu gane cewa sana'a ce wannan wadda yadda takwarorinmu a duniya suka tsaya suka kafu, mu ma za mu iya kaiwa wannan gacin, amma fa idan muka bi tsari yadda ya kamata.